Salamu alaikum masu bibiyan ma wannan YouTube channel tamu mai albarka. A yau a wannan bidiyon na yau zan nuna muku yadda za ku samu daloli masu yawa ta cikin wannan sabon website ɗin da aka fitar, wanda mutane da dama wasu sun san shi, wasu sun cire kuɗi, kuma wasu suna nan suna so za su dinga cirewa. Wanda a hankali wannan bidiyon na an ka biyo ni za ka ga yadda za ka yi withdrawing ɗin kuɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. Abin da muke so da kai kawai shine, dan Allah, in ka san wannan ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka dinga samun sa. A wannan bidiyon na a gurguje, in kuna duba haka kamar haka, wannan shine nan da main balance ɗin da yake cikin wallet ɗina, wanda ta dalilin mutane na samu, wanda duk mutum ɗaya in ya rijista da link ɗinka za su baka $10, wanda $10 nan za ka iya yin withdrawing ɗinta lokaci guda, amma dole kuɗinka sai ya kai $60 misali, tunda akwai caji da suke cirewa du $50. Wanda a wannan bidiyon na ka bi na hankali za ka ga yanda abin yake. Zan ajiye muku link ɗin a description yanda kuma za ku gani ku yi registration don ku amfani wannan sabon tsari. Wannan tsari ne wanda ake kira JMP Forex Broker, wanda na 'yan forex trade ne, wanda suke harkar forex trade already sun riga sun san wannan tsarin. To kai ma da baka sani din ba dai, za ka iya yin amfani da wannan dama ba tare da ka sa ko sisin ka ba wajen ka ga ka samu kuɗi ta wannan website ɗin. Da farko kawai abin da za ka yi shine kamar yadda zan nuna muku haka, yadda za ku withdrawing ɗin kuɗin ku a wannan application shine kamar haka. Za ka zo ka shiga haka ne, misali a hannunka na sama, in ka duba daga sama hannunka na dama ga wasu yanka yanka can, kana danna zai fito maka kamar haka. Daga zarar ya fito maka, ga wani alama nan za ku ga rubuta transaction, za ku ga an sa transaction, ga ta nan. Yawa, ga ta nan za ku ga alamun transaction wajen da na ɗan yi alama na zagaye ɗin nan. To kawai wajen za ka taɓa da hannunka zai buɗe maka. In ya buɗe maka, za ka ga an rubuta withdraw fund, ma'ana abin da kake so za ka withdrawing kenan. Sai ka danna, gashi na rubuta withdraw fund. Kawai withdraw fund ɗin nan za ka danna kamar haka, kana dannawa zai buɗe maka. Gashi nan muna ɗan fama da matsalar network ne saboda yana da ɗan nauyi website ɗin, amma ba tare da ɓata lokaci ba zai buɗe mana. Yawwa, gashi nan ina buɗe maka zai buɗe maka haka kamar haka, gashi nan kuna gani. To hanyoyin da zaka bi kai withdrawing ɗinsa hanya biyu ce. Zaka iya withdrawing ɗinsa ta Bitcoin BTC kenan, zaka iya withdrawing ɗinsa ta Ethereum. In kana so ka withdrawing ɗinsa ta BTC Bitcoin, ma'ana sai ya kai $50 za ka iya withdraw, wanda yanzu a yanzu balance ɗina kuka duba kun san ya mafi balance ɗin 50, wanda yanzu haka zan iya yin withdraw. Kuma processing time one day ne, kwana ɗaya ne, 24 hours za ka ga coin ɗinka ya sauka. Wanda in kuma kana so ka yi withdraw ɗinsa ne ta Ethereum, abin da za ka yi kawai shine sai ya kai $500 shine zai iya fita ta Ethereum. To ni tunda ni ta USDT nake son fitar da shi ta Bitcoin, kawai abin da zan yi shine zan danna wannan wajen da aka rubuta withdrawing, gashi nan. Kana dannawa zai rubuto maka haka, ka rubuta adadin dalar da take kan wancan wallet ɗin na, wanda ni already ina da dala wajen 60 da wani abu ne ko 70 ne zan ce. To amma bari na gwada yin withdrawing ɗin 70 USDT. Gashi nan kawai ina dannawa sai na danna haka. Yawwa, to gashi nan yana gama buɗewa zai ƙara rubuto muku wannan rubutun kamar haka, sai ku jawo sama. Gashi nan abin da zan yi withdrawing, zan cire USDT 70, sannan kuma zan yi amfani da sannan za su ciri kuma a 1.75 USDT na cajin ɗinsu. Sannan gashi abin da nake da su gaba ɗaya, total amount ɗina, gashi nan abin da yake ciki kenan, wanda dole sai account ɗinka ya zama 71 da point 75 ɗin nan sannan za ka iya yin withdrawing. To kawai abin da za ka yi shi kenan. Yanzu gashi nan abin da ya rage a wallet ɗin nawa, gashi nan kuka duba available balance ɗina a ₦16.5 na dala. To abin da za ka yi a nan kawai, wajen nan da aka rubuta wannan payment send detail ɗin nan, kawai sai ka je ka yi copy na wallet address ɗinka na BTC, ko ka je Trust Wallet ko Hotbit ko kuma ka tafi Binance. Kana zuwa Binance Wallet ɗinka, tunda ni zan gwada yin amfani da Binance Wallet, in kai kuma kana da wani Trust Wallet za ka iya zuwa ka kwafi BTC, ma'ana Bitcoin, a address ɗinta, sai ka je ka yi haka. Misali bari in je kai tsaye, ina nan misali na buɗe, to kai tsaye zan zo sai ne selecting me nake son ɗauka, sai na ce BTC, sai ne selecting ɗin BTC. Gashi nan yana buɗe min haka kamar haka. Gashi nan zan kwafi wallet address na BTC ɗina. To sai na tafi sai ne paste ɗinsa a nan kamar haka. To kana yin paste ya zauna, sai ka tafi nan sai ka rubuta wani address naka ko wani abu dai kamar yadda aka saba transfer na banki.
Wanda banki in za su transfer akwai wani ɗan short note da ake rubuta, kai ma misali sai ka rubuta. Yanzu misali bari in sa a Kano address ɗina, sai mu danna nan withdrawing submit. To ba da daɗewa ba, 'yan mintuna kaɗan ne za su ce mun transaction ina was successful. Wannan withdrawal request was successful, waiting for a confirmation. To kai abin da zaka jira shine ka ɗan bashi lokaci, 'yan mintuna ne ko kuma a sai gobe. Yanzu misali yau na yi, to sai gobe on 24 hours yake shiga. In Allah da za ku ji sun tura muku, a za su sa muku kuɗin ku a wallet ɗin da kuka sa. Kar ku manta dai ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa a wannan YouTube channel tamu. Allah ya ba mu sa'a. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da wannan damar. Sannan akwai abubuwa da dama wanda za ku dinga duba ta wannan abin. Sannan wanda wannan idan kun duba za ku ga withdraw ina ne nan da na gwada yi, ga su nan har guda biyu, wanda ta wannan wajen da ake wannan alamar rubutun ga shi nan. To ta nan za ka iya samun bayanan da ka tura, kuɗinka sun fita ko ba su fita ba. Misali yanzu kamar nan sai na je na a wannan wajen da aka rubuta PDF ɗin nan, kana danna PDF ɗin nan zai fito maka da transaction ɗin da ka yi. Misali kamar haka, zan iya zuwa na duba nan ɗina, zan ga gashi nan na tuttura abubuwa. Wannan kuka duba transaction ɗin da na yi ne ga su nan, wanda yau ɗin nan na yi su, kuma ina sa rai in Allah ya da gobe za su sauka. To don haka kuma ku yi ƙoƙari ku yi amfani da wannan damar kafin lokaci ya ƙure, wanda gashi nan duk dai suna kan pending, amma Allah da muna sa rai nan da gobe duk za su sauka. Sannan kuma ta wannan application ɗin za ka iya duba abubuwa masu muhimmanci sosai. A kamar misali za ka iya, in kana so ka yi investing ɗin kuɗi ta wannan application ɗin ko in ce ta wannan website ɗin, za ka iya investing kamar yadda 'yan forex trade suke yi, wanda already mutane kowa ya riga ya sani. Allah ya ba mu sa'a. A yi ƙoƙari amfani da wannan damar.